Ronnie Coleman Part 2. Bayan ya ziyarci emergency room, aka bai wata wata ba ya bayyana musu duk abin da yake faruwa da shi kuma yake damunsa. Tuni suka ba shi shawara kan cewa to tabbas sai an masa surgery. Bayan ya ji abin da ya faru da za a masa, wannan dalili ya sa ya kaɗa rigar sai ya tashi ya tafiya. Bayan tafiyarsa ya tafi Metroplex Gym, wanda tun a rana na farko kuma haɗuwa da irin wannan matsalar ta dame. Fa biyo bayan haka ne fa a 2000, lokacin da zai yi nasararsa ta uku, aka sa wata babbar gasa kuma sai da ya lashe wannan gasar. Haka 2003 ma har ya zama ane masa lakabi da Mr. Olympia, domin in dai an sa gasa zai lashe ta. Nan shine 2005, lokacin da saura shekara 2 ya ritaya. Kai mu dan kalle shi dai lokacin da yake kan jarumtarsa. Wannan kenan, taƙaice muku dai abin da ya bai so din ba dole sai ya faru. A 2005 din ne yana gab da shekara 41, mun lokacin yafinsa ya fara ja baya, amma fa bai daddara ba, ya ci gaba da zuwa training ɗinsa ba. Ke muku labari ya koma gajere. Biyo bayan wannan ɗage-ɗagen karfen da yake da dai sauran waɗannan wahalhalun da yake sawa gangar jikinsa, da ya ja masa matsalar lakarsa ta fara taɓuwa, da ƙari da bayansa, sannan kuma da wuyansa, baya ga haka har da hips ɗinsa. Muku dai gashi nan a 2018 an kwantar da shi, wadda dole sai an masa aiki. In yanke muku labari ya koma gajere, bayan an masa aikin Ronnie Coleman sai da ya rasa kafafunsa, wanda taka ma sai da masu taimaka masa. Nan shine lokacin da ya fara samun lafiya. Da a baya a wheelchair ma yake yawo. Allah ya sa mu dace. Da wannan nake cewa da zaran ka ji matsala a jikinka ya kamata ka tuntuɓi likita, kuma an ce ga abin da za yi to ka yadda a maka a wuce gurin domin maslaha. Na biyu kuma, kar ka riƙa yin abin da zai riƙa fin ƙarfin jikinka, because it may cause you a lot of damage of your body. Allah ya sa mu dace. Kamfanin Ɗansho su suka ɗauki nauyin wannan bidiyon. Ɗansho Sub application ne da ke Play Store. Ku je ku yi downloading ku ci gaba da siyan data. Ni ne naku Sultan.